Mutane sun fara zargin Adam A. Zango a matsayin wanda ba zai iya riƙe aure ba. Ku biyo mu a wannan bidiyon don jin cikakkun bayanai akan yadda fitaccen jarumi Adam A. Zango ke yin aure-aure. Jama'a, barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a tashar Gaskiya 24, tasha ta musamman da ke zakulo muku sahihun labarai dangane da abubuwan da ke faruwa a ƙasar Hausa. Idan wannan shine zuwanka na farko, don Allah kar ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun bayanan kamar haka. Shi dai jarumi Adam A. Zango ya kasance babba kuma fitacce a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Idan ba ku manta ba, an sha zargin Adam A. Zango da mai auri saki sakamakon aure-auren da yake yi. A kwana-kwanan nan wani lamari ya tada hazo a dandalin sada zumunta tun bayan sakin matarsa Safiya Chalawa, wanda hakan ba ƙaramin tada hazo ya ba a dandalin sada zumunta. Mutane da dama na ta tofa albarkacin bakinsu daga ƙasashe daban-daban na faɗin duniya. Wasu suna ganin jarumin a matsayin mai auri saki, inda wasu kuma suke ganin a'a, jarumin yana yin aure ne kawai don sha'awa. A halin yanzu dai jarumi Adam A. Zango aurensa na shida kenan a cikin rayuwarsa. Duk da cewa babu wanda zai gaya maka takamaiman dalilin da ke raba Adamu da matansa. A cewar Adamun a wasu bidiyo da ya saki a shafukan sada zumunta, Adamu ya ce duk wata mace da ya saka to dama lokacin rabuwarsu ne Allah ya kawo. Kuma yawan auren da yake yi, ya ce hakan zai tabbatar wa duniya cewa shi ba mazinaci ba ne. Domin kuwa da ya rabu da wata matar yake ƙoƙari ya auri wata don kare kansa daga fadawa cikin zina. Haka zalika Adamu ya kara da cewa a shaharar da yake da ita a faɗin duniya, yana da ikon yin amfani da mata 10 a kowace rana idan ya so, amma baya yin hakan. Ba komai ba ne ke hana shi yin hakan sai gudun fadawa cikin zina, hakan yasa yake wannan aure-aure. Wannan kenan. To jama'a, ya kamata mu daina yanke wa mutum hukunci akan abin da ba mu tabbatar ba. Ya kamata mu rinka tsaftace harsunanmu da hannuwanmu a yayin ɗora wani abu a dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok, Twitter, Instagram har ma da YouTube. Domin hakan na iya jefa mutum a cikin fushin Ubangiji da kuma fadawa halaka. To a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Domin samun sahihun labarai da suka danganci ƙasar Hausa, masana'antar Kannywood da ma duniya baki ɗaya, to kar ku manta da ƙulla alaƙa da tashar mu mai suna Tashar Gaskiya 24 ta hanyar danna subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka saki sabon shirinmu.